'Yan bindiga sun sace mutane tara a Abuja. 'Yan bindiga sun sace mutane tara a rukunin gidajen Grow Homes da ke Kuchibayi a Kubwa, yankin babban birnin tarayyar Najeriya. Maharan da wanda yawansu sun kai 20, rahotanni sun ce sun yi wa gidajen ƙawanya ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Juma'a. Wani mazaunin yankin Hassan ya ce an kwashe mutanen ne daga cikin gidaje biyu. Ya kuma ce lamarin ya jefa mutanen yankin cikin fargaba. A cewar sa, jiya Juma'a wajen misalin ƙarfe 11:30 na dare, wasu gungun 'yan bindiga sun kai hari kan rukunin gidajen Grow Homes da ke kan hanyar Kuchibayi. A yayin harin mun riƙa jin harbe-harben bindiga kuma fargaba ta kama kowa. Da safe mun je rukunin inda muka samu labarin cewa yawan maharan ya kai 20, sannan kuma sun riƙa bin gida-gida suna yi wa mutane ƙwace. Sun kuma sace kusan mutane tara daga gidaje guda biyu, cikinsu har da mata da ƙananan yara. Sun bi ta wani dajin da ya haɗa wajen garin ƙauyen Baze. Tun da safe dai 'yan sanda da ke gadin rukunin gidajen sun bazama cikin daji domin gano mutanen. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abuja SP Joseph Ade, ta tabbatar da faruwar lamarin inda ta ce yanzu haka sun baza koma domin gano wanda aka sace a cikin daji. Ta ce jim kaɗan dai bayan samun rahoton kai wannan harin ne jami'an su suka yi wa wajen daren mikiya, lamarin da ya sa 'yan bindigar suka gudu. Josephine ta shawarci mazauna yankin da kada su tsorata, a madadin haka su taimaka wa jami'an tsaro na 'yan sanda domin inganta bayanan tsaro wanda za su taimaka wajen kama ɓata garin.